Allah subhanahu wataala ya ce idan ka kalli wannan, lalle wannan ya isa ka gane wahdaniyar Allah da ƙudura ta Allah subhanahu wataala. Duk 'ya'yan itatuwan nan da suke duniya, su shinkafa, su mangwaro, su gwaiba, su leman tsami, su leman zaƙi, su dukkanin komai da zaka iya tunowa, duka Allah subhanahu wataala ne yake fitar da su da wannan ruwa guda ɗaya. A nan abin da zaka gane kaɗaitakar Allah shine, da a ce Allah biyu ne ko Allah uku ne, da wata ran sai an samu matsala, da wata ran sai ka ji abin da yake mai zaƙi ya koma mai tsami. Saboda idan wannan Allah ya ce ni so nake kaza ya zama mai tsami, wannan sai ya ce ni so nake kaza ya zama mai zaƙi. Shine law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a cikin ƙasar nan, a duniya, akwai wani Allah bayan Allah subhanahu wataala shi kadai, to da tsarin duniyar ya lalace, da tsarin yadda ake tafiya a duniyar da ya lalace. Da sai wannan Allah ya ce ni rana nake so a fito da ita, wannan Allah sai ya ce a'a, ni yau bana son garin ayi rana, so nake ayi lumshi. Kaga daga nan an samu matsala. To amma abin da zai nuna maka cewa Allah ɗaya ne shine yadda Allah ya tsara duniyar, haka take tafiya, haka take gudana. Ba shi da wani mataimaki, ba shi da wani abokin aiki, ba shi da wani sa'a wanda zai ce yau ga abin da za a yi. Abin da ya tsara ɗin nan shi yake kasancewa. Shi yasa duk inda mangwara take, in ta nuna zaka ji ta mai zaki ce. Duk inda lemon tsami yake, zaka ji shi mai tsami ne. Duk inda lemon zaki yake, zaka ji shi yadda ɗanɗanon da ka saba haka yake, saboda Allah ɗaya ne. Sannan abin mamaki, ka duba ka ga wannan ƙasar da kake ganin ta, a cikin ta 'ya'yan itatuwan suke rayuwa. Idan ka ɗauki ƙwallon shinkafa guda ɗaya ko ka ɗauki ƙwallon mangwaro guda ɗaya ka sa a ƙasa, to wannan ƙwallon mangwaron ne fa ƙasar take motsa shi da ikon Allah da ƙudura ta Allah, yake samun rayuwa, har ganye ya ɗan fito daga ciki, har ɗan itace ƙarami ya fito daga ciki. Wannan ƙwallon shi zai rinƙa girma, yana haɓaka, yana girma, har ya zama bishiya. Abin mamaki, ƙwallo guda ɗaya ka sa shi a ƙasa, ya fito ya zama maka bishiya. Wannan bishiyar ta yi rassa, a cikin reshen ganye su fito wanda ba za ka iya irge adadinsu ba, sannan kuma ta fitar maka da 'ya'ya wanda ba za ka iya irge adadinsu ba duk shekara. Wata bishiyar ma duk shekara sau biyu take yi. Lalle idan da hankali, ya kamata idan ka kalli wannan ka gane cewa lalle Allah subhanahu wataala mai iko ne. Wanda i wannan, lalle yana da ikon yayi komai, yana da ikon ya aiwatar da duk abin da yake so. Shine Allah subhanahu wataala yake kiran hankalinsu, yake so su kalla, su waiwaya, su kalli zuwa ƙasa. Allah ya ce ‘ya'yan itatuwa nawa muka fitar daga wannan ƙasar? Yau idan aka ce ka ƙididdige tsiro da yake fitowa daga ƙasa, adadin tsiron da yake fitowa daga ƙasa a duniya guda nawa ne, ba za ka iya sani ba, ba za ka taɓa iya sani ba. Saboda sai ka je wata ƙasar sai ka ga wani ɗan itacen da kai tun da kake a duniya ba ka taɓa ganin sa ba, ba ka ma san shi ba. Idan aka kawo maka shi, kafin ka ci ma sai ka yi da wurwura kafin ka ci, saboda baka sani ba Allah ko ya ɓata maka ciki. Wani abin in ka gan shi sai ka ta mamaki, yanzu wannan daga ƙasa ya fito, yanzu wannan bishiya ce take fitar da shi, abin mamaki. So haka abin yake, kowace ƙasa za ga akwai irin nau'in 'ya'yan itatuwan da suke ta'amuli da su wanda a waccan ƙasar babu. To wannan duka yana nuna maka iko na Allah da ƙudura ta Allah subhanahu wataala. Sannan yau idan aka ce ka ƙididdige adadin tsiron da yake fitowa a duk shekara idan ruwan sama ya sauka, an haɗa ka da aiki. Manoma idan suka noma shinkafa, idan suka sa shinkafa a ƙasa, tsiro nawa ne yake fitowa? Miliyan nawa? Biliyan nawa? Ba wanda ya isa ya diddige, ba wanda ya isa ya ƙididdige. A duk shekara bishiya nawa take tsirowa daga ƙasa? Ciyawa guda nawa ce take tsirowa daga ƙasa? Idan aka baka wannan assignment ɗin aka ce ka ƙididdige, an haɗa ka da aiki. To amma shi Allah ya san adadin su. Allah ya san adadin duk ciyawar da take fitowa a duk lokaci na damuna ruwa ya sauka. Allah ya san adadin bishiyun da suke tsirowa a duk shekara, nawa ne suke fitowa, Allah ya san adadin su. Masara da ake shuka a ƙasa, dawa, shinkafa, yani dabino, duk wani abu da ka sani, Allah ya san cewa a wannan shekarar ɗan mangwaro guda kaza ne zai fito a cikin bishiyu iri guda kaza. Allah ya san wannan ƙididdigar, saboda Allah ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, komai mun ƙididdige shi a rubuce. Saboda haka duka duniyar Allah subhanahu wataala ya riga ya tsara ta, yana nan a rubuce a cikin littafin Allah. A wannan shekarar ɗan itace kaza ne zai fito, a wannan shekarar iri kaza kaza zai fito, a wannan shekarar mutum kaza za su mutu, za a binne su a ƙasa, mutum kaza kuma za a haife su. Duka wannan ƙididdigar Allah yana da ita. Allah ya ce awalam yarau ila al-ardi, shin ba za su yi kallo zuwa ƙasa ba? Kam ambatna fiha, yo nawa muka fitar, min kulli zaujin karim, na daga ɗan itace wanda yake guda biyu, mace da namiji.
Karimin, wanda yake mai karamci, mai amfani, mai daraja, mai albarka. Kowane ɗan itace yana da mace, yana da namiji, kowanne. Allah subhanahu wataala ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce duk wani abu da Allah ya halitta, Allah ya halicce su ne zawjayn, mace da namiji. Kaga a mutane akwai mace da namiji, haka na bishiyu su ma, dabino akwai namiji, akwai mace. Shi sa in aka tashi za a yi kilili, sai a ɗauko namijin, sai a ɗauko macen, sai a karkaɗa, sai ga sun samar da 'ya'ya. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Ƙwari da suke yawo a ƙasa, kifi da yake yawo, yani komai, duk wata halitta da ka sani, Allah ya halicci namiji, Allah ya halicci mace. Dan me? Dan wannan abun ya samu ya ci gaba yaɗuwa a duniya. Allah ya ce min kulli zaujin karim, mun halicci dangi guda biyu, kala guda biyu, mace da namiji, karimin kuma mai karamci, abun mai albarka. Duk abin da aka ce karim, ana nufin abu wanda yake mai albarka. Idan ya kasance bishiya kamar ta dabino tana fitar da 'ya'ya, 'ya'ya masu daɗi, masu kyau, Laraba sai sun ce nakhlatun karimatun, hadhihi nakhla karima, wannan itaciya ce wacce take mai karamci, mai albarka, saboda tana zuwa da 'ya'ya da yawa, kuma 'ya'yan masu daɗi. Haka na idan taguwa ce wacce take tana da yawan haihuwa, sai a ce naqatun karimatun, ma'ana taguwa wacce take mai albarka. Akuyar ka wacce take haihuwa da yawa, sai a ce shatun karimatun. Ma'ana duk abin da aka ce masa karim, abu mai albarka kenan. Fatatun karimatun, yarinya mai albarka. An gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce kam ambatna fiha min kulli zawjin, yo nawa muka fitar daga ɗan itatuwa dangi biyu, iri biyu, mace da namiji, sannan kuma Allah ya sanya masa albarka a ciki, ya zama karimi. Tun kafin ka zo duniya irin awaki yake a duniya, kuma har yanzu bai kare ba. Irin dabbobi, tumakai yake a duniya, kuma har yanzu irin bai kare ba. Har yanzu haifa wasu ake. Lalle kaga zaujin karim ya tabbata. Tun da ka zo duniya kake cin dabino, kuma har yanzu bai kare ba. Kake shan mangwaro, kuma har yanzu bata kare ba. Duk wani abu da kake ci tun kafin ka zo duniya ake ci, kuma har yanzu bai kare ba. To karamcin da Allah ya sa a cikin wannan abun ne shi yasa abun har yanzu bai kare ba. Da Allah bai sanya wannan abun ya zama mai karamci ba, mai albarka, da tuni an nemi irin ya kare. Amma sai ga kullun karuwa ma yake yi, kullun karuwa yake yi. To karamcin da Allah ya sanya a cikin wannan abun ne. Shi ma wannan wata baiwa ce da Allah subhanahu wataala ya yi a cikin abin da yake halitta. Daga cikin mutane akwai karimi, akwai la'imi. Daga cikin mutane duk wanda ya tsaya ya bi Allah sau da kafa, ya mutu ya shiga aljanna, ya zama karim. Duk wanda ya fanɗare wa Allah, ya yi saɓan Allah, ya mutu ya shiga wutar jahannama, ya zama la'im. La'im kishiyar karim. Ina fata an gane. To Allah subhanahu wataala ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Sannan kuma kowanne abu Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarkarsa da karamcinsa a ciki. Allah subhanahu wataala ya ce yau kafirai ba za su yi duba zuwa ƙasa ba, su ga irin 'ya'yan itatuwa da Allah subhanahu wataala ya fitar wanda suke masu karamci kuma masu albarka. Inna fi dhalika, lalle a cikin wannan misalin da Allah ya kawo, abin da yake fita daga ƙasa, Allah ya ce la'aya, akwai aya, akwai abin nuni, ayar da take nuna kaɗaitakar Allah, ayar da take nuna wahdaniyya ta Allah, ayar da take nuna ƙudura ta Allah. Yau idan aka ce an ɗora maka nauyin abincin da kake ci, kai zaka fito da shi daga ƙasa, ai ba za ka iya ba. Allah subhanahu, kai ƙwaya kake sakawa kawai, amma wannan ƙwayar ita za ta zama ganye. Wa yake zama da ita ganyen? Kai ne. Kai kawai aikin ka ka bata ruwa, amma ka bata din. In wacce bata buƙatar ruwanka ne ma, ruwan sama ya ishe ta. Amma fa za ta zama ganye, kuma wannan ganyen ya zama itace, kuma wannan itacen ya fitar da ruwa, kuma wannan ruwan ya fitar da fire, kuma wannan furen ya fitar da ɗa. Kuma duk ba za ka san lokacin da ake wannan ba. Lalle akwai aya a cikin wannan, akwai aya da take nuna cewa lalle wanda yake yin wannan Allah ne Ubangiji shi kadai, kuma wanda yake yin wannan yana da cikakken ilimi, wanda yake yin wannan yana da cikakkiyar iko da ƙudura.